Hausawa Top TV, tashar al'umma.
Danki ido bi ido na idan ki sai na ci gindin uwarki. Wato ku karuwancin kuma har ya fi ƙarfin irin dan kuna karuwanci ana barin ku dan uwarki ki je ki ji wa'azin ki ji abin da malam ya faɗa.
Duk yadda aka yi baki ba uwarki da ubanki daraja ba matan da har baki ba malamai daraja ba, to wallahi baki ba uwarki da ubanki daraja ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu hanya za mu gama da duniya lafiya kuwa?
Masu saurare, ku gyara zama domin kallon cikakken bidiyo na yadda wadda ta zagi Malam Aminu Ibrahim Daurawa, mata su ma suka fito suka zazzage ta, suka ci mutuncinta kamar yadda ta ci mutuncin Malam Aminu Ibrahim Daurawa, inda za ku gani cewar wasu ma sun ce tabbas inda suka ganta ranta ne zai ɓaci. Masu saurare, ku gyara zama, sannan za mu kawo muku wato abin da Datti a Salafi ya yi wani dogon rubutu a dangane da wannan batu, inda ya warware wannan budurwa wato 'yar fina-finan Hausa. Kafin mu tsunduma cikin kawo muku rahoton, da Allah idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu mai albarka, da Allah ku dangula mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyon mu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Mai saurare, ka tsaya ka saurari wannan rahoto namu daga farko har ƙarshe domin jin abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Ga cikakken rahoton. Kafin mu saka muku bidiyon har zuwa ƙarshe ku ji irin martani na zagi da ake akan wannan budurwa kamar yadda mata 'yan uwanta suka mata, ga cikakken abin da Datti Assalafi ya rubuta a kanta. Ya ce, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bai aibata farjin iyaye mata ba. Wata fitsararriyar 'yar Hausa fim ta ci mutuncin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa Kano akan wasu kalamai da ya ambata game da farjin mata, har take cewa wai gurin da malam yake aibatawa ta nan uwarsa ta haife shi, kuma wai haka malaman suke bin mata. Abin da ya faru shine Malam Daurawa wa'azi ya yi mai ratsa zuciya akan ita wannan duniya da muke ta ruɗu a kanta, duniyar da ba a bakin komai take ba, da har zai sa ka rabu da Allah ka koma kana saɓawa Allah saboda duniya ko wato wani abin jin daɗin duniya. Malam Aminu Daurawa bai muzanta mata ba, nasiha yayi mai gaba ɗaya musamman ga mazinata waɗanda suka mayar da zina tamkar abin ado, suna kaiwa kansu wato zuwa ga halaka saboda gaban mata. Kuma ita wannan 'yar nanayen da ta ci mutuncin malam da masu tunani irin nata, gaban mata da ake bayani ai ya sha bamban da irin nasu gaban na 'yan duniya wanda ba shi da maraba da get free, wanda ba komai a cikinsa sai miyagun infections. Kun mayar da gabanku ATM mashin, mutane suna saɓawa Allah saboda shi. In ba karuwai ba, ban ga wanda za su yi wa maganar malam mugun fahimta ba. Dole a yi nasiha da sigar da ta dace ko da ran kowa zai ɓaci. Dole a ja hankalin musulmai su ƙauracewa karuwanci, ta daina raba gabanta, ta je ta yi aure. Faɗakarwa da nasiha ba za a fasa ba har zuwa ranar tashin alƙiyama. Abin da ya faɗa kenan wato shi wannan fitaccen mai sharhi akan al'amuran yau da kullum wato Datti Assalafi. To daga bisani ga bidiyon wato matan da suke wato zagi da kuma cin mutunci ga wannan budurwa kamar yadda ta ci mutuncin Malam Aminu Daurawa.
Ta'ala wa barakatuhu. Zan yi magana akan wannan tantiriyar mandiya. Wallahi shi yasa ko na rantse da Allah, don waɗanda ba sa addinin mu don sun zage mu kar mu rinka jin haushi, ko sun ci mutuncin addinin mu ko sun ci mutuncin wanda ya danganci Ubangiji ya ce a daraja, wallahi ba za mu ji haushi ba. Amma ke duk yanda aka yi, ke duk yanda aka yi, wallahi wallahi baki ba iyayenki daraja ba ma. Tunda an ce ai bin na gaba ban Allah. Duk yadda aka yi baki ba uwarki da ubanki daraja ba ma, tunda har baki ba malamai Malamai daraja ba, to wallahi baki ba uwarki da ubanki daraja ba ma. Ai an ce bin na gaba bin Allah, to ke dai baki bi na gaba ba, kuma ba kya bin na gaba, ke ba kya bin na gaba. Haka ke ki ji tsoron Allah. Wai hada wannan malaman ƙarshen zamani, ke kuma yar iskar ƙarshen zamani, ke kuma yar iskar ƙarshen zamani. Duk da an ce abin da babu ruwanka daɗin ji da gani gare shi, to amma mu wannan da ruwan mutum da malamai kika taɓo, kuma an ce malamai magada annabawa, mu duk abin da suke faɗa muna amfani da shi, kuma duk faɗakarwar da suke muna amfani da shi. Ke in ba kya amfanuwa da shi, mu muna amfana. Ai ko bai miki amfani ba, ba za ki fito ki faɗi wannan maganar ba. Ko duk abin da suka faɗa bai miki amfani a kwakwalwarki ba, wallahi bai kamata ki fito ki rinka faɗar wai cewa malaman ƙarshen zamani, ke kuma yar iska shegiyar ƙarshen zamani da baki san darajar na gaba da ke ba. To don ubanki an ce na gaba bin na gaba bin Allah. Mu in dai muna TikTok, in dai muna TikTok iri-iren ku, wallahi ba za mu bar ku kuna wannan rashin mutuncin ba. Yanda kuka fito kuka yi rashin mutunci, haka za mu fito mu zage ku, kuma ku ji babu daɗi. Mu fito mu gaya muku babu daɗi yanda za ku ji babu daɗi. Don haka ki shiga hankalinki. Haka kwanaki can kika zage gasa tsaf, sai da kika gama zage ta tukunna wai kika bata haƙuri. To wallahi ki shiga hankalinki, dama ku tafi can, dama ƙungiyar ku ɗaya, masana'antar ku ɗaya. To amma malamai, ki shiga hankalinki, wallahi baki isa ki taɓa malamai mu ƙyale ki ba. Wallahi tallahi TikTok sai ya zame miki abin kallo. Na rantse da Allah, mu ci ubanki kuma mu zauna lafiya. Don in gaya miki, mu ba za mu yadda da wannan wulaƙancin ba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum jama'a, kun san menene? Bari in samu wani bidiyo na wata yarinya, wata jahila da bata san me take ba, abin da take faɗa, bari ku ji.
Kai ne wannan wa'azin, idan mahaifiyarka ta ji wannan kalaman da kake kana cewa ai wurin nan ɗoyi yake, ai gun wari yake, ai in ka gani ba za ka so ka, yanzu in babarka da ta haife ka ta ji za ta ji daɗi.
Ke dan baki da mutunci, har malam ne zaki ɗauki wannan maganar ki ringa faɗa? To ni tun da ma ban ji ainihin bidiyon har ƙarshe ba, na zo na miki bidiyo na wasa. Ki har rashin kunyan ki ta ga ki fito ki gaya ma malam irin wannan maganar. To na rantse da girman Allah, inda a Jos kike ko yau, idan ba sai mun ɗaga miki hankali mun hana ki bacci da kowa na gidan ku ba, Allah ya.
Wallahi tallahi yau da ke yar Jos ko idan ba sai mun je gidanku mun ci durin uwarki ba. Da muna daga miki ba ma zagi a social media, amma duk wanda ya taba mana malamai dan durin uwarsa ya taba mu ne, to za mu ci durin uwarki. Da a Jos kike, ke yan Kano ma da suka barki kike zauna lafiya yanzu, wallahi tallahi ni ina ganin laifin su. Baran zage su ba saboda yan uwa musulmai ne, amma ke dai kan duk ran da kika zo Jos muka ganki ido bi ido na idan ki sai na ci gindin uwarki.
Wato ku karuwancin kuma har ya fi ƙarfin irin dan kuna karuwanci ana barin ku dan uwarki ki je ki ji wa'azin, ki ji abin da malam ya faɗa. Inda kin ji abin da ya faɗa tun farko, wallahi da kin san ke ba yar iska bace, ba kya karuwanci, da ba za ki zo kina wannan maganar ba. Saboda maganar da yake akan mata ne masu iskanci, masu bariki a gari, wanda suka ɗauki wannan gurin shine gurin sana'a, saboda su yake magana. Banza mara kunya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, ba sai na tsaya na ƙarasa wani dogon magana ko na ba, kun ji abin da ita ta faɗa da bakinta. Gaskiya baki ma kanki adalci ba, baki ma malam adalci ba. Na farko, wannan malamin a duniya ba ƙaramin malami ba ne, babban malami ne. Kuma wannan wa'azin da ya yi, na ji wa'azin, na kalla. Amma ke da yake baki da hankali, kin zo kin hau social media kin yanke daidai wajen da ya yi magana. To tsaya, abin ma dai faɗa ƙarya ne, ba da gaske ba hakan ba ne. A nan ake yin fitsari, kashi, jinin haila, aihuwa, babu abin da ba na ake ba. Ba kazantan ba ne duk abin da na lissafo miki wani abubuwan, duk ba abubuwa kazanta ba ne suke fitowa ta wajen. Dan ya faɗa haka shine zaki fito kina wani wannan saboda tsabagen baki da ilimi ko wani abu.
To barka ji mayan abin haushin. To barka ji mayan abin haushin, da ta tsaya ma ta ji wa'azin tun daga farko har ƙarshe, ta ji dalilin da yasa ake faɗan wannan maganar, ba za ta zo ta ringa jahilcin nan ba.
Yayi
Amfanin ku zo ku zauna amma wallahi ban san me da Allah ka ba Allah kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
da ba din ba kyau tsine ma mutum ba da jefa mutum bakin gaba zuwa wuta. Da mun tura ki, amma Allah.
Dan girman Allah ki koma makaranta.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu hanya za mu gama da duniya lafiya kuwa? Malamai magada annabawa, baiwar Allah?
Bur Allah, malamai magada annabawa? Eh? Darajan fa malamai fa muke ci fa a duniyan nan fa. Inda ba din addu'o'in da suke yi da abubuwan da suke yi ba, ke kina tunanin da wannan masifa da bala'in da suke faruwa a duniyan nan, a Najeriya nan, musamman ma in kawo miki misali da ƙasar ki Najeriya, ki kina ganin daidai ne? Zaki zauna kina zagin malamai? Kina cewa abin da suke ya fara isanki malaman? To ko bature cewa yi "Do what I said but don't do what I do" in baki je makaranta ba. Amma malamai, inda ba duk baki islamiya ba ne lokacin kina karama? Baki islamiya ba ne lokacin kina karama? Zaki zauna kina zagin malamai? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai TikTok ɗin nan ina zai kai ku ne? TikTok ɗin nan ina zai kai mu? Wani irin hallaka ne ya zo mana? TikTok ɗin nan fa ya zama masifa da bala'i. Malaman kike magana son ranki, ba full confidence ɗinki kike magana, babu shakku, babu komai. In malami ya ce kaza, ya ce kaza, in kin ga ya miki zafi, ba za ki bar wa zuciyanki ba, sai kin fito social media kin ce malamai kaza kaza, abin da suke ya fara isanki malaman. To Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Shawara zan baki, wallahi ki tuba ma Allah, ki tuba ma Allah, don duk wanda ya koyar da kai daidai da aya ɗaya, wallahi ya fi iyayenka. Na rantse miki da Allah, in baki karatu ba ki je ki tambaya. Wallahi duk wanda ya koyar da kai aya ɗaya ya fi iyayenka, har ga Allah wallahi. Amma kwata-kwata wannan abun da kike bai dace ba, bai dace ba. Ga mu nan ina ga duniyan yau ana cikin wannan bala'in, gobe za a fita a cikin wannan bala'in. Sabida Allah, dan Allah, dan Annabi, dan ya Rasulullahi, dan Allah ki dinga tsayawa kawai a wanda a mutanen da suke miki bad comment, kina maida musu da martani. Amma malamai ba abun wasa ba ne ba. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah ki gyara. Kin gani ban san ki ba, ke baki san ni ba, amma ina shiga TikTok na ga video ɗinki, ina ta scrolling. Wallahi wallahi kowa da kika gan shi nan, kowa da kika gan shi a duniyan nan, zan iya ce miki kawai da rawan malamai yake taka, saboda da ba a koyar da mu ba wani abun ma da mun shagala ya fi haka. Amma ana tuna Allah, amma ki ce wai malamai abin da suke yi ba daidai ba. Eh, dan sun yi magana, ai ba ƙarya suka yi ba.
Assalamu alaikum mutanen Kano. Wannan sako ne zuwa ga mutanen Kano. Mutanen Kano an san su da san manzon Allah da kuma san Alkur'ani mai girma da kuma kiyaye dokokin Allah. Wannan ita ce wadda ta zagi mahaifiyar Malam Aminu Daurawa. So yanzu haka ya ba da umarnin a nemo ta kuma a kamo ta. Kuma sannan wannan yarinya da kuke ganin ta, rashin kunya ta ya kai har rashin kunya. A ce kina cikin garin Kano, jihar Kano an san jiha ce ta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta masoya sahabban manzon Allah. Wannan yarinya a cikin jihar Kano ce, ta fito ta kalu ta yi ta zagi mahaifiyar Malam Aminu Daurawa saboda ya faɗi wani kalamai akan mata. Idan kin san cewa magana da malam ya faɗa kina yin irin abun ko ku wajen yana irin wari ko ma mai dawo masa dawo maki yake sani, ki gyara zaki, ba wai ki fito kina zagin mahaifiyarsa ba. So ba mu ji daɗin wannan abin da kike ba, ko mutane suna Allah wadai da ke. Ya kamata 'yan yi zuba, shugaban yi zuba, a nemi wannan yarinya a hukunta ta. Yawwa, saboda abin da take yayi yawa.
To kamar yadda kuka kalli wannan bidiyoyi, babu shakka dai wato mutane suna ta ƙara tofa albarkacin bakinsu a dangane da wannan fitsararriyar budurwa. Idan ba ku manta ba, ita ce dai a kwanakin baya aka yi cece kuce a kanta akan wannan wato wadda take fitowa a uwa a fina-finan Hausa da su, inda wato ta fito ta yi wani abu wato na rawa, wadda ita wannan jaruma maimakon ta fito ta nuna mata cikin nasiha, ta yi kuma yin irin wannan bidiyon saboda ba ta da kunya ta zage ta, wanda a wancan lokacin ma an samu irin wannan tangarɗa. To dai dama an ce bakin ya san me zai furta bai san mai za a mayar masa ba, kuma tabbas zahiri wannan abu da waɗannan mutane duk suka tofa a kanta sun yi daidai. Kuma wallahi ya kamata Kanawa a ce wannan jarumar an ɗauki hukunci a kanta, a fito a nuna ba a yadda ba, Hizba ta kira ta. Abin da ta faɗa dare cin mutunci ne, zagi muɗulaƙan na iyayen malami, zagi a ki zagi iyayen malami, kuma wannan zagin ma ido da ido, kunne da kunne ana jinki. Wallahi ya kamata a ɗauki hukunci akan wannan budurwa. To masu sauraron mu, me za ku ce a dangane da wannan rahoto da muka kawo muku na wannan bidiyo? Mun gode.